Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Amanna wallafar Asminat Ziyan. Maimakon na hana Zaidu magana na rarrashe shi, sai na bi shi muka zama ɗaya, muna lafuzza irin na jahilan farko, domin wannan lokacin hankula da iliminmu ba su yi amfani ba, duk sun yi ɓatan dabo. Ƙasa da mintuna 7 muna wannan kuka mai tafa da rashin tawakkali, sai ga Idris ƙanin abban Zaidu jina-jina da gumi. Idansa sun kaɗa mafi ɗaukakar kaɗawa, hankalinsa a tashe yake faɗar, "Anta Asminat, zo, Juwairiya na son ganin ki." Ko hijabi ban saka ba, babu takalmi a ƙafafuna, na biyo bayansa. Haka Zaidu da babansa su ma suka biyo mu ba mai takalmi. Muka figi mota muna sharara gudu, mutane na mana kallon ganganci. Babu jimawa muka bayyana a asibiti. Ko da na fito, mutane ne sun yi ca, maza da mata, 'yan jinya da marasa lafiya, har da masu dubiya, suna tsatsaye suna tsantar labarai sama-sama akan kaddarar Juwairiya. Duk da basu san takamaiman labari akan al'amarin ba, amma zuciyoyinsu sun karye, jikunansu sun yi sanyi-sanyi. Don wasu har faɗi suke yi, inda ranka komai gani kake yi, inda wasu mata ke kuka mai tafa da kukan kurciya akan bakin zaluncin maza da ya rinjaye hankalin matan duniya. Ko da na isa, ruwa na sanye a hannun Juwairiya suna bin jijiyoyin jikinta a gaggauce. Tana jin kuka na kamar mai kira na daga nesa ta ce, "Umman Zaidu." Da gudu muka yi kanta, na ce, "Gani Juwairiya, me kike so?" Bude idonta ta yi sosai kafin ta ce, "Ba ni ruwa mai sanyi da hannunki, Umman Zaidu." Sulalewa na yi ƙasa, dangi da masoyana suka je cikin sassarfa suka samo ruwan leda masu sanyi suka bani. Amma samhu da leda da makaman da Allah ya dasa min ya gagare ni. Wata babbar yarmu tana share kwalla da gefen gyalanta ta karɓa ta fasa ta bani. Duk jikina na karkarwa, haka na ɗora ruwan a bakin Juwairiya da idanuwanta ke barin hawaye masu zafin gaske. Da suka ishe ta, ta ɗaga min hannu da janye ledar ta ce, "Alhamdulillah." Kamar daƙiƙu 2 sai ta yi murmushin ajali, ta lalubo min yatsuna tana shafawa. A jigace ta ce, "Ummana, ashe haka rayuwar aure take da zafi? Ashe haka maza ke gana wa mata azaba?" Sai ta rushe da kuka ta ce, "Ummana, kin ce duk abin da baban gida ya yi min, in ba tura ta kai bango ba, kar na gaya miki. Kin ce ko mari na nayi, na durƙusa na ce maka I love you. Na san baka mare ni dan kiyayya ba, sai dan wata irin soyayya. Kuma in ce masa ya faɗa min me nayi dan na yi gaggawar gyara kuskure na. Sannan kika ce na kasance mai biyayya da haɗiyar baƙin ciki domin ni mace ce. Umma, har yanzu ina jin kalamanki na ƙarshe a kunnuwana da kika ce, 'Juwairiya, wallahi idan kika ƙi bin umarnin mijinki, babu ni babu ke har abada. Ki kasance mai yawan addu'a da yafiya da tausayawa mijinki. Kar ki kasance a cikin matan da ke kwana cikin tsinuwar Allah, ma'ana masu ƙauracewa shimfiɗar mazajensu.' Shin Umma, ina da tambaya, mu mata ba mu da haƙƙi ne akan mazajenmu? Idan muna da shi, yaushe za a yi musu wa'azi da nasiha mai nuni da tsoron Allah? Mai rabon rabauta ya rabauta, wanda ba shi da shi ya ƙara dulmiya a cikin ɓata." Kuka na rushe da shi, na rungume ‘yata ina faɗin, mace ko ita ke da haƙƙi akan mijinta, Juwairiya. Sannan ko babu haƙƙin shari'a, ya kamata maza su yi duba ga rauninmu, su tuna mata ne suka haife su, kuma za su haifi mata, suna da yayye da ƙanne mata, wasu har da jikokinsu mata. Na san abin da kake wa ‘yar wani ko jikar wani ba za ka so a yi wa taka ba. Amma kash, saboda sakacin abokan rayuwar mu maza, gashi nan mafi yawan mata mun zama kafirai, wasu sun zama azzalumai sun fada harkar safarar mutane, wasu ma sun zama mushrikai, wasu mu kuma sun zama fasikai, wasu mu zukatansu sun mutu, yawon barace-barace suka runguma. Saboda mai Juwairiya, saboda mazajen mu ba su san menene aure ba. Da ɗaurin gindin da suke samu ga 'yan adawa waɗanda kullum ihu suke a kan mumbari, social media, gidajen rediyo da talabijin, suna lausasa zukatan mata da wutar jahannama na can na jiran mu idan ba mu maza ba. Sun makance ba sa faɗa wa maza gaskiya akan matan da 'ya'yansu amana ce Allah ya ba su. Sannan kuma su ɗin makiyaya ne, kamar yadda hadisi ya zo cewa dukkaninku makiyaya ne, kuma sai Allah ya tambaye ku game da kiwon da ya baku. Shin kun zama masu adalci kenan akan matanku da 'ya'yanku? Sai ta fashe da kuka. Juwairiya ta ce, "Umman Zaidu, ki daina kuka. Idan idan maza 'yan adawa ya rufe, Ina kuke ku mata? Me yasa ba za ku fito da ƙungiya ku yi gangami ba? Tunda a labarin ki na lura duk abin da mace ta yi, namiji ne ya bata ƙofa. Mamana, mata na cikin mawuyacin hali. Ku yi jihadi domin Allah, ku yaƙi maza har sai sun gane gaskiya. Idan kuwa ba haka ba, fasadi da bala'i zai ci gaba da wanzuwa doron ƙasa. Domin su mazan zukatansu suke bautawa, sun ma manta dokokin Allah. Ina haka ni ma na fashe da kuka sosai. Ba wanda ya sake magana a cikinmu, sai dai 'yan uwa mata da ke ta faɗin ta'adin maza. Misalin ƙarfe 2 ciwon Juwairiya ya canja, wani irin jini ke gudana a jikinta. Ana ƙoƙarin tsaida jinin, amma abin ya fi ƙarfin hankali. Tunda Asmina ta zo nan a labarin ta ƙara fashewa da kuka, wanda Zubaina ta kasa furta komai, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take yi. Bayan ta ci kuka ta gaji, ta ce, tashi mu yi sallar la'asar. Haka suka miƙe har lokacin sujada ba su daina kuka ba. Bayan sun shafa addu'a, cikin muryar kuka Zubaina ta ce, malama, ci gaba da bani labarin yar uwata. Menene ya faru da ita a wannan lokacin da na ji kukan ya bambanta da saura? Ta ce, tun Juwairiya na zubar jini sai abu ya canja zuwa yanayin naƙuda. Zufa take yi mai tafiya, can wata halitta dunkulalliya mai kama da fatar bushiya ta bankaɗo tare da mahaifarta gaba ɗaya. Hakan kuma ya yi daidai da ajiyewar rayuwarta. Wani irin ihu na rusa, na balla da gudu na yi bakin titi. ‘Yan uwana suka biyo ni, saura ƙirs wata katuwar mota ta haye kaina. Aka rirriƙe ni, na sake tsala ihu, duk na gigice, ina faɗin me na yi wa Ubangiji ya saka min da hakan. Haka nake ta riƙe kunnuwana ina tambayar su, da ƙyar suka dake suka shiga rarrashi na da kalamai masu sanyaya zuciya, amma bana jin su, sai kuka nake ta rusawa kamar raina zai fita. Zubaina, a lokacin ba 'yan uwana ba, hatta jama'ar da ke wucewa sun tausaya min, kana sun tsine wa mazan da suka kasance ma'abota cin amana da tsantsar butulci ga rayuwar 'ya'ya mata. Da haka muka rankayo zuwa gida, a zukatanmu babu masaka tsinke, domin sun yi kane-kane da bakin ciki. Tunda na shiga ɗaki na zube a kan ruwan ciki na, ina faɗin a ƙulle min ƙafafuna da hannuwana ina kuka. Ina ji aka sa min kallabi aka ɗaure kamar yadda na buƙata. Bayan an shirya ta, ana gaggawa a kai ta gidan da za ta yi hayatul barzakhiya. Aka kira ni, na ce ba zan iya kallon Juwairiya ba, aje ina mata fatan mala'ikun rahama su karɓi bakuncinta. Da haka aka tafi da ita. Zubaina na kuka ta ce, la haula wala quwwata illa billah. Kai, ina baban gida da maza masu kwatankwacin halinsa za su je da wannan kayayyaki? Sai da ta share kwalla ta ce, haka muka fara zaman makoki mai tafa da neman baban gida, amma har yau da nake baki labari ya yi batan dabo a cikin Najeriya, wanda suka zo nema masa aure babu labarinsu. Hakan ya sa na haɗe bakin cikin fyaɗenki da wasiyar ‘yata, na sha alwashin yin duk mai yiwuwa har sai na faɗa wa maza su ji tsoron Allah, domin Allah subhanahu wata'ala ba azzalumi ba ne, yana can yana jiransu a bakin madakata lokacin da ba su da sarautar mulkin ‘ya mace. Kuka suka sake yi sosai, sannan Zubaina ta ce, yaya abban Zaidu ya kasance bayan mutuwar ‘yarsa Juwairiya? Shin ya yi adalci, ya tausaya miki, ya dawo shimfiɗarki, kuma lokacin da kika matsa masa ya faɗa miki dalilin ƙaurace miki da yayi, ya faɗa miki? Sai da ta ja kuka sannan ta ce, abban Zaidu ya yi nisan kiwo Zubaina, ya manta da ayar nan ta Alƙur'ani da Rabbi ya ce, bar tu'siruna hayatar duniya. Ya shiga cikin sahun wasu mazan da suka shiga wani society na bala'i da masifa na bin matan banza. A firgice Zubaina ta ce, matan banza kuma? Sai ta ce jileɓanta gami da jinjina kai sannan ta ce, tabbas, domin bayan shekara ɗaya da abban Zaidu ya ƙaurace min, gani da miji cikin gida, ga tarin damuwa da wata irin sha'awa na damuna. Idan na matsu sai dai na yi ta kuka in tuna kasancewa ta da miji na ƙarshe wanda muka yi cikin jin daɗi da farin ciki. To yanzu ina na kasa. Shine kwakwalwata da zuciyata ke tambaya, da na ga hakan ba mafita ba ne. Sai na wanke kafafuna zuwa ɗakin mijina. Zubaina, kin san abin da na gani kuwa? Abban Zaidu na gani kange da waya a kunnensa. Hannunsa ɗaya cikin gajeren wandonsa. Ban yi aune ba sai ji na yi na saki wata irin ƙara gami da toshe bakina. Wallahi Zubaina, namiji bai san kunya ba kwata-kwata. Nan take ya juye maganarsa ƙasa-ƙasa da cewa, ina zuwa Badaru. Kin san zuciya babu ƙashi, sai na tsinci kaina da faɗar, kayi kuskure abban Zaidu, Badari ya ce ba Badaru ba. Kafin ya yi magana sai na fara ja da baya-baya, na juya da gudu zuwa ɗakina, na fashe da kuka, ina tunano lokacin da nake matar so da yadda na zama haka a gunsa. A hankali zuciyata ta fara lallashi na da in yi tafiya ta in yi nisa da mijina, yanzu ba ni da sauran amfani a gare shi. Haka na shiga haɗa kayana da na yarana.
Amma kuma na ce idan na bar gidan to ina zan je goɗai goɗai da ni yanzu? Ai na wuce yaji. Shin ko ma na yi yajin, yaushe zan kalli magabata na na shaida musu abban Zaidu na yi min kowace irin buƙata ta, amma baya kwanciyar aure da ni? Kuka na fashe da shi sosai, kafafuna na neman kayar da ni. Dole ta sa na yi zaman dirshan ina kuka. Lokacin Zaidu na da shekaru 9. Sai ya ce, "Umma, wane ne ya rasu?" Jawo shi na yi jikina na ce, "Babu wanda ya rasu." Sai ya ce, "Me yasa kike kuka?" Na ce masa kaina ke ciwo. Dan kura min ido yayi, sannan ya ce, "Bara in je in gaya wa Abba." Sai na riƙe masa hannu gami da haɗe kuka na na zahiri. Na sa tafin hannu na goge fuskata na ce, "Zaidu, izamanka, kaina yake ciwo." Murmushi yayi sosai gami da ci gaba da wasansa. Da na ga ya shagala sai na koma wani ɗan ƙaramin ɗaki na kulle kaina ina kuka mai tafa da rashin yadda. Wai yau ni Asminat ni ce na koma haka a gurin mijina. Haka na yi ta kuka, daga ƙarshe na bawa zuciyata haƙuri, na wanke fuskata na fito. Ko da na kai duba na ga agogon da ke manne jikin bango, ƙarfe 3 har ta gota. Zaidu ma ya yi bacci, Juwairiya ma ta yi har da fitsarin kwance. Da yake zuciyata babu daɗi, tsallake su kawai na yi na kwanta ba tare da wanka ba. Na lumshe idanuna ina mamakin yau ni ce ke kuka, abban Zaidu bai zo ya rarrashe ni ba. Yau ni ce ke fushi, abban Zaidu bai tsaya tare da ni ba. A hankali na buɗe idona na ce, ina soyayyar da mijina ke min a baya? Amsa ta farko da zuciyata ta fara min shine wata ta mallake min miji tun a waje kafin ta shigo gidana. Zumbur na ganni tsaye a tsakiyar gado ina ƙara maimaita kalmar a zahiri da cikin zuciyata. Na rade a haka sannan na ce, me yasa za ta yi min haka? Ta kuwa san irin sau da ƙaunar da nake wa mijina? Jin babu amsa na yi lamo da kuramin hawaye na. Bayan gari ya waye, matar ubansa ta zo ita da ɗan ƙanwarsa. Bayan ta yi sallama ta shigo falo na tana faɗar, na kuwa yi sa'a na samu mijina a gida ba a je makaranta ba. Gaida ita yayi ta ce, "Ina ummanka?" Ya ce, "Yau ba ta da lafiya." Jagom ta yi kafin ta ce, "A sha. Je ka ce mata gani na zo." Zaidu bayan ya shigo ya shaida min, na ce gani nan zuwa, domin na san halin mijina baya fitowa ɗakinsa sai ƙarfe 10. Kaina na azabar ciwo, na shiga ban ɗaki na wanke fuskata, ina jin jiri na ɗiba ta, na dafo katanga na fito. A mutunce muka gaisa, ta yi min ya jiki, na amsa da sai godiya. Bayan wani ɗan shiru sai na ce, "Zaidu, je ka ce wa abbanka ga Hajiya nan ta zo, ni zan koma ciki sanyi nake ji." Fatan samun sauƙi ta yi min. Ina kwance na ji ta ce masa, "Alhaji, ashe ita ko Asma ba lafiya." Kunne na kasa in ji me zai ce, buɗar bakinsa ke da wuya sai ji na ya ce, "Fita batunta. Dama ce ta samu, amma na san maganinta." Wannan kalma ba ƙaramin dukan zuciyata ta yi ba, sai na ji ta ce, "Subhanallah, me yayi zafi haka kuna zaman lafiya kuma?" Bai dubi darajar ‘ya'yana ba, a gabansu ya ce, "Hajiya, Asminar da kike gani ta raina ni wallahi, yanzu ga mata nan birjik suna bibiyar matsiyatan maza su aure su suna yakice su, bare ni da arzikina da ilimi na Hajiya, yau in na so wanke mace huɗu zan wanke, me na rage ta da shi? Je ki duba ki ga ɗakin ajiye abincinta, cinta, suturarta, ban rage ta da komai ba, amma da ta zo ta same ni ina waya wai sai ta hau kuka na ci amanarta. Shin Hajiya, ko da mace nake waya tsakanina da Asminat ya dace ta yi min haka? Shin mace nawa Allah ya ce na aura, ba huɗu ba?" Haka yayi kwafa ba tare da sake yin wata magana ba. Shiru Hajiya ta yi kafin ta ce, "Gaskiya kam, amma ka yi haƙuri tunda ka san mace komai tsufanta komai iliminta ba ta da hankali, kuma tankwararriya ce, bata san daidai ba, wanda idan ka ce zaka miƙar da ita to sakinta zaka yi." Shiru yayi. Yayin da ni kuma na gama amanna aure zai yi, shi yasa yake min zagaye-zagaye har da ƙazafi. Ga abin da ya jawo rigimar bai ma faɗa ba. Lallai namiji, ina wannan tunani na ji Hajiya na masa addu'ar a dawo lafiya. Bayan fitarsa kaɗan ta shigo ɗakin ta ce, "Asma'u, ki kama kanki wallahi. Inda kika raina ya fi inda zaki je, ko aure zai yi aike ce babba, ga kinan da yaranki, mijinki bai canja miki ba, don kin ga yana waya shine abin damuwa. Ga mata can a gidajen banza ko abinci babu, amma haka suke haƙuri da maza, wallahi ki kama kanki." Duk zantukan da Hajiya ke yi ban tanka mata ba, domin ko na yi magana ma to me zan ce? Na ce mata ya daina kwanciya da ni? Wallahi ba zan iya ba. Gashi ne ban iya ƙarya ba, balle na samu na sharara mata ƙarya. Bayan kwana 2 ban sake ganin mijina ba, gashi rashin cin abinci har ya saukar min da zazzaɓi mai zafi. Ina kwance bana ko son magana sai ga ƙawata Na'ima Tukur. Tun daga yanayin tsaftar gidana ta sha jinin jikinta bani da lafiya, ga yarana sun yi fitu-fitu da ƙura, ga alamar yunwa ta fara gallabar su. Jikinta sanyaye ta faɗa ɗakina, tunda ta ga halin da nake ciki hankalinta ya tashi, da yake bacci nake bata tada ni ba.
Ba ɓata lokaci ta fara yi min shara da wanke-wanke, ta yi wa yara na wanka, ta dafa musu abinci, sannan ta dawo gare ni. Ko da ta zo na buɗe ido na ina sirnano ƙwalla. A hankali ta zauna a gefe na ta ce, "Bestie, tun yaushe ne baki da lafiya? Abban Zaidu yayi tafiya ne?" Na ce, "Eh, yayi tafiya, kwana 2 nake fama da zazzaɓi." Rufe baki nake da wuya ta fara laliban lambar Abban Zaidu domin ta faɗa masa halin da nake ciki, amma na hana ta. Bayan gajeren nazari ta ce, "Bestie, lafiyar ki kalau. Kawai dai kin samu saɓani ne da shi kike ƙoƙarin kashe kanki a banza ko? Masoyanki da ƙannanki su ne da asara." Kuka na rushe da shi gami da faɗar, "Wallahi bestie, ina cikin wani hali." Daga nan na kwashe komai na faɗa mata. Kallo na ta yi sosai kafin ta ce, "Haba bestie na, saboda wannan 'yar matsalar har kike ƙoƙarin illata kanki? Maimakon ki yi nazari a matsayinki na mar'atu saliha, ki je ki ce wa mijinki Abban Zaidu, da kai lafiyayyen namiji ne mai kuzari da kumari, shin yanzu menene ya mai da kai haka?" Kasai ta nayi da faɗar, "Na'ima, ba a nuna wa shege hanyar tasha." Waɗannan kalaman da waɗanda suka fi su tsauri duka na yi wa Abban Zaidu, amma ya kasa bani amsa. Kin ga shirin nasa nuni ne da cewa ya gama da ni, ba ni da sauran amfani a wurinsa. Haka dai ta yi ƙarfin hali, ta bani shawarwari masu ɓullewa, da yamma ta yi tafiyar ta gida. Kimanin ƙarfe 9 daidai agogon Najeriya na fito fes da ni kamar sabuwar amarya. Ina faman zuba kamshi na doshi ɗakinsa. Yau ma kamar ranar yana waya na same shi yana faɗin, "Wallahi zaman haƙuri nake yi da ita, ban san me tace masa ba." A shagwaɓe ya ce, "Haba baby na, kin san ba zan miki ƙarya ba. Kin kuwa sarraban da na taɓa jikinta?" Ban yi ƙasa a gwiwa ba na tilasta ƙafafuwana zuwa katifar da yake kwance. Zamana kuwa ɗab ya kashe wayar, ya balbale ni da masifa ya kore ni. Ban ce da shi uffan ba, na tashi zuciyata na tsananin ƙuna da ɓacin rai. Babu abin da nake ji na yawa ƙoƙon kaina sai faɗin da ya cewa yaushe rabon da jikina ya ga jikinta. Ina ƙoƙarin barin ɗakin na ji ƙafafuna ba sa iya tafiya da gangar jikina. Nan da nan na silale a ƙofar ɗakin na zauna. Ban yi kuka ba amma jikina ya mutu murs. Cekeke ya dube ni gami da faɗar, "Za ki gane kuranki, ba dai ni Ibrahim kike ƙoƙarin kashewa zakka ba?" Ƙarfin hali ne na kira sunansa gami da faɗan, "Me na yi maka da zafi haka ka tsane ni? Me yasa ka daina sona? Haba Ibrahim, ba haka na san ka ba. Ka canja min, kana son jefa rayuwata cikin wani hali. Yanzu idan rudin shaiɗan ya ingiza na aikata wani abu daban, shin ka zama mai adalci kenan? Ibrahim, ka ji tsoron Allah, rayuwa ba ta da tabbas." Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Da ke nake tsoro, shi yasa har kika san ki nuna min daidai kenan?" Wani irin ɗaci da na ji a cikin raina, cikin kuka na ce, "Ibrahim, yau ni ce na zama haka?" Yana ƙoƙarin ficewa ya bar min ɗakin, na riƙe masa riga ina faɗin, "Ni fa matarka ce, uwar 'ya'yanka, ni mai son ka ce, walau ka kyautata min ko musguna min, har abada ba zan fasa son ka ba, kuma dukan abin da ka yi min na yafe maka, amma a gefe ɗaya zan faɗa maka abin da ke raina. Ko da wa kake waya ka gama da ni a wurinta. Bai dace ka yi min haka ba, yanzu shikenan tana can tana yi min kallon wacce ta kasa ko? Haba Ibrahim, ina yi maka nasiha da ka zama mai adalci kafin lokaci ya ƙure maka. In ke da ke nan zaune kin ce da ni uffan, to Abban Zaidu ya ce." Haka ya tsallake ni yana faɗin, "Gani nan zuwa baby love." Wani irin kuka na saki mai tsanani kafin cikin wani yanayi na miƙe, ban tsaya komai ba, na jawo hannun Juwairiya da Zaidu na ce, "Ku zo mu tafi." Tafa nake tamkar shamuwa. Ina tunanin ina zan tafa yanzu inda Ibrahim ba zai ganni ba har sai ya gane ina da amfani. Can dabara ta faɗo min, na ce bari na yi gidan Na'ima Tukur. Har na kai bakin ƙofar gidanta wata zuciyar ta ce na tafi gidanmu kawai, tunda ni dai ba shegiya ba ce. Ko da na isa an rufe ƙofa, kamar mara gaskiya na fara kwankwasawa. Babanmu ya taso daga zaure yana faɗin, "Wane ne?" Ina inda inda na ce, "Asma'u ce baba." Buɗewa ya ce, "Lafiya kuwa?" Sai na rushe da kuka gami da cewa Ibrahim ne. Katse ne yayi da cewa, "Ya sake ki?" Kaina na girgiza alamar a'a. Ya ce, "To menene?" Na ce, "Wallahi baba, tahowa na yi, na gaji da wulakancin." Ban iya da ƙarasawa ba, a gaban yarana mahaifina ya sakar min wani lafiyayyen mari yana faɗin in yi gaggawar komawa gidan mijina, idan ba haka ba in taho masa da takardar saki, sannan in tabbatar ban yo masa gayyar kowa ba, dan ne kaɗai ya aurar. Kuf ya rufe ƙofar gidansa ya bar ni a tsaye ina kuka da ni da yarana. Haka na juyo, wata zuciyar na shawarta ta in gudu, wata kuma na faɗin kar na je ko ina. Ba da zaɓin da ya wuce na koma gidan su Juwairiya. Tafa nake ina sake-sake da tunani akan yadda iyayenmu ba sa sauraron kukanmu. Balantana ma har a kira mazan a tuna musu da alƙawarin da suka ɗauka kafin aure. Haka har na iso gida cikin sa'a bai dawo ba. Wallahi Zubaina, a ranar na yi kuka sosai. Na yi takaici tare da shan alwashi in dai ni zan je gidanmu kai kuka na sai dai bakin ciki ya kashe ni.
Haka kuwa aka yi, don tun daga ranar na cire Abban Zaidu a raina. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, ma'abota bibiyar tashar White Blood Multimedia, albishirinku. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, nake farin cikin sanar da ku cewa na fara karanta wani ƙayataccen littafi mai suna Ƙararrawar So, wallafar Zizin Fasaha, a wannan tasha mai ƙoƙarin sanya muku shirye-shirye masu ilmantarwa gami da nishaɗantarwa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.